Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna cikin ranar 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 da hijiran manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi, yau tunatarwar mu za ta kasance akan abin da ya shafi halayyar gaskiya. Halayyar gaskiya halayya ce take mai girman asali da tushe a musulunci. Halayya ce take sa bawa ya zama na musamman a gurin Allah da bayin Allah na ƙwarai. Gaskiya, abin da ake nufi da ita shine zamanto abin da mutum ya ƙudurce, da abin da yake faɗa, da abin da yake aikatawa na daidai sun tafi tare. A samu dace haɗuwar wato harshe da abin da ya shafi zuciya da abin da ya shafi ayyuka akan abin da yake na daidai. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku wanda kuka ba da gaskiya da Allah da manzo, ku ji tsoron Allah, ku kiyayi taka dokokinsa, ku yi abin da ya sa ku, ku bar abin da ya hana ku. Sannan sai kuma yake cewa ku riƙa faɗar maganar da take daidai. Faɗar maganar da take daidai ita ce gaskiya. Ƙudurce abin da yake daidai shine gaskiya. Aiki da abin da yake na daidai ita ce gaskiya. Saboda haka gaskiya na shiga cikin ƙudurce-ƙudurcenmu, tana shiga cikin maganganunmu, tana kuma shiga cikin ayyukanmu. Al'amarin gaskiya ta kai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama a hadisinsa da aka karɓi daga sahabinsa Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, manzo yake cewa: alaikum bis-sidq, na umarce ku da yin gaskiya, fa inna sidqa yahdi ila albir, haƙiƙa gaskiya na shiryar da mai yin ta zuwa ga aikin kirki, wa innal birra yahdi ila aljanna, shi kuma aikin kirki ina shigar da mutum gidan aljanna. Manzo yake cewa: wala yazalu ar-rajulu yasduq wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Bawa ba zai gushe ba yana gaskiya, ina nufar inda gaskiya take, har sai ta kai ga an rubuta shi mai gaskiya a gurin Allah. Saboda haka yin ta'adar gaskiya, ɗabi'antuwa da ɗabi'ar gaskiya tana sa bawa ya dace da zama a cikin shari'a, ya dace da zamantowa na kirki, ya dace da an rubuta shi a littafin gurin Allah subhanahu wata'ala shi mai gaskiya ne. Saboda haka zai samu kansa cikin siddiƙan bayi waɗanda Allah ya yi musu shaida da zamantowa masu gaskiya. Halayyar gaskiya, saboda kyanta da nagartarta, Allah subhanahu wata'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku bayin Allah da suka ba da gaskiya da Allah da manzo, Allah yake cewa ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya sa ku, ku bar abin da ya hana ku, kuma ku kasance tare da masu gaskiya. Amfanin cewa a kasance tare da masu gaskiya don a ɗabi'antu da irin ɗabi'ar da suke kai ta gaskiya, a kwaikwayi irin abin da suke na gaskiya. Idan muka ɗabi'antu da gaskiya, Allah zai sanya mana albarka cikin al'amuranmu. Kamar da ya tabbata a hadisi cewa masu saye da sayarwa idan suka yi gaskiya, Allah zai sa musu albarka, in kuma suka yi ƙarya, za a tafiyar da albarka abin da suke samu. Saboda haka mu ɗabi'antu ɗabi'ar gaskiya a mu'amalanmu da mu da matanmu, da mu da 'ya'yanmu, da maƙotanmu, da aminanmu, da duk wanda za mu yi hulɗa da shi. Mu zama masu gaskiya a alaƙarmu da Ubangijinmu subhanahu wata'ala. In muka yi haka, sai mu zama mun tsira, al'amarinmu ya yi kyau tsakaninmu da mahaliccinmu da tsakaninmu da junanmu. Halayyar gaskiya tana sa a aminta da kai, a nutsu da kai, ta yadda idan aka ce da kai a cikin al'amura, to ba mai fargaba. Da an ce ai da wani a ciki, a ce to kar ku ji komai. To wani ya sa maka kima da daraja a gurin bayi, kamar da kake da martaba da daraja a gurin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ƴan uwa, mu riƙe ɗabi'ar gaskiya, ɗauke ta abin yi, mu kiyayi wato gayyato mu kanmu ɗabi'ar ƙarya, mu nisance ta, domin tana zubar da ƙima da mutunci. Saboda haka dangane da abin da ya shafi al'amuran gaskiya, idan har bawa ya ɗabi'antu da ita yana yi, to da yardar Allah al'amuransa za su tafi daidai. Allah ka datar da mu zamantowa cikin bayinka masu gaskiya, ka tsare mu da ɗabi'ar ƙarya. Allah subhanahu wata'ala ka daidaita al'amuranmu, ka datar da mu duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.